Alhaji Abdullahi Kulbali da Bizo Abakar ya fassara muna.
A wajejen shekara ta 1960 ne, a washe garin miƙawa ƙasashen Afirka renon Faransa takardun 'yancin kai na boge, ƙasar Faransa da ƙasar Nijar suka sa hannu akan yarjejeniyar haƙo da arzikin uranium a ƙasar Nijar. Yarjejeniyar rabon kura da aka yi, inda mai kaza ko kai bai samu ba. Wannan ya nuna cewa tun asalin yarjejeniyar an ƙwari Nijar, tunda ita dai wannan yarjejeniya ƙasar Faransa ce kawai ke cin moriyarta, ƙasar Nijar kuma an barta da korar ƙuda da ita da al'ummarta. To daga nan ne duk abin da ya biyo baya na tozarci da walaƙaici da handamar dukiyar ƙasar Nijar da mirɗe wuyan gwamnatoci da hukumomin da suka gabata da zamba cikin aminci da makirci da maƙarƙashiya da kuma ta'addancin da muke fama da shi a yau suka samu gindin zama a wannan ƙasa tamu. Tun lokacin General de Gaulle na ƙasar Faransa zuwa yanzu, cewa da zuwa ga ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 da ta gabata, inda jami'an tsaron ƙasar Nijar suka tashi tsaye ga kansu a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, suka ce abin ya isa a haka, suka dakatar da wannan zalunci, sannan suka kori Faransa. To idan muka yi duba ga irin moriyar da Faransa ta ci na wannan arziki a Nijar, to sai mu tuna shekara ta 1960 a watan Fabrairu, inda ƙasar Faransa ta ɗana bon ɗinta na farko na nukiliya a cikin hamadar ƙasar Algeria domin nuna ma duniya cewa yanzu kam wuyanta ya yi kauri, saboda ita ma ta kasance ƙasa mai bom ɗin nukiliya wacce dole cilas a saurare ta a duniya. Wannan tinƙaho da bugun gaba kuma Faransa ta yi shi ne da arzikin ƙarƙashin ƙasa na ma'adanan ƙasar Nijar baki ɗaya, cewa da arzikin uranium wanda ta kwashe shekaru da dama tana wadaƙa da shi a duniya. Biyo bayan haka ne ƙasar ta Faransa ta ƙulla yarjejeniyoyi da dama da ƙasashen Afirka waɗanda ta rena akan sha'anin tsaro da aikin soja da kuma maganar kasuwanci da hada-hada, sannan ta yanka musu hanya ta ƙulla hudda tsakaninsu da ƙasashen duniya, inda Faransa ta kange waɗannan ƙasashe namu kwata-kwata, ta hana su walwala, ballantana ma su samu su yi hulɗa ta kirki da ƙasashen duniya. Ƙasar Faransa ba ta tsaya a nan ba, sai da ta sa waɗannan ƙasashe na Afirka suka sa hannu akan wata yarjejeniya mai cewa arzikin ƙasar Nijar da na Cote d'Ivoire da na Benin da dai sauran ƙasashe waɗanda ta yi reno, cewa arzikinsu ga baki ɗaya kama daga uranium, lithium da zinari da thorium da peridium da dai sauran sinadarai waɗanda duniya ke buƙata don ci gaban kimiyya, to dukkaninsu Faransa ta yi ribda ciki a kansu, inda ta ce ba wanda ya isa daga cikin ƙasashen duniya ya zo ya yi ciniki daga mu sai shi ya sai wannan arziki hannu da hannu, sai ita Faransa kawai take da wannan izini da izza akan ita ce za ta sai wannan arziki daga hannunmu kuma ta zo ta sai da shi a duniya da daraja saboda ta ci moriyarsa. Akan haka ne Faransa a duk lokacin da ta zo sayan arzikin namu, to tayin walaƙaici ne kawai take mana. Kuma abin da ya kamata ku riƙe a nan, arzikin ƙarƙashin ƙasarmu da Faransa ke saye, kamar misalin wannan uranium da take saye a Nijar, ita daga nata ɓangare ba wani arzikin da take fiddawa nata na ƙashin kanta don ta sai namu arziki. A'a, takardun banza kawai take yi ma fenti masu suna sefa, sai ta zo ta sai arzikinmu da su. A taƙaice dai Faransa na kwasar arzikinmu ne zikam a kyauta ruwan Allah, ba tare da ta wahala ba, kuma ba tare da ita ta hidda wani arziki na zuwa goshinta ta saye shi ba. Amma abin haushi a nan, don keta ita wannan ƙasa dai ta Faransa, duk gwamnati ko kuma wata hukuma a ƙasashen namu da ta nuna bata yarda da wannan yaudara ba, to sai Faransa ta turo waɗansu ruɓaɓɓu daga cikinmu waɗanda za ta ba kuɗi ta juye musu hankali, ta turo su su zo su yi juyin milki a cikin ƙasa, saboda ita Faransan ta samu ta biya buƙatarta na handame dukiyoyin ƙasashenmu gabaki ɗaya. Kamar yadda ya faru kun sani da shugaba Bare Mai Nasara da kuma shugaba Tandja Mamadou a can baya. Yau kusan ƙarni ɗaya kenan da ƙasar Faransa ke cin karanta ba babbaka a ƙasar nan, ba tare da wani bin doka ko kuma wata ƙa'ida da duniya ta tsaida ba wajen haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasa. Faransa tana yin abin da ta ga dama, ta haƙo da arzikin yadda ta ga dama, ba tare da ta kula da kariyar yanayi ko muhalli ko kuma rayuwar jama'a ko dabbobi ba. Inda yau a Nijar da dama sun hallaka dalilin haka. Wasu cututtuka maras kan gado sun kama al'umma.
Muhalli ya taɓarɓare, dabbobi sun halake, kai illolin da haƙo da wannan arziki da Faransa ta yi a arewacin Nijar, illolin da ya haddasa ma al'umma da kuma ƙasar Nijar ba su misaltuwa. Shi yasa a fannin tattalin arziki kawai ma idan muka duba, za mu ga cewa bai kai kaso 12% ba na albarkar uranium ɗin da Faransa take kwasa a Nijar, take fitar da shi a ƙasashen waje ta sayar ta ci moriyarsa, to bai kai kaso 12 ba abin da Nijar take samu duka a jimilce na arzikin da ta kwasa. Alhali duk ƙahon da Faransa take yi da uranium da cewa ita ce ƙasa ta nukiliya da samun wutar lantarki wadatatta a cikin ƙasarta, duk wannan bugun gaban da arzikin Nijar ne Faransa take yin shi da uranium ɗin Nijar. Saboda a ƙaramin misali, tashoshin wutar lantarkin da Faransa ke sha, fiye da kashi 15% na uranium ɗin da suke amfani da shi, to ana fita da shi ne daga nan Nijar a je da shi Faransa a ƙona a yi wutar lantarki, 'yan Faransa su yi amfani da shi. Sannan kuma idan aka kunna ampul uku a ƙasar Faransa, to ampul ɗaya uranium ɗin Nijar ne ke bashi wutar lantarki. Amma abin ban haushi, a nan Nijar ɗin al'umma fiye da kashi 85% ba su da wutar lantarki, ba su ma san yadda take ba. Dangance da haka ma an sha tattaunawa a majalisar dokokin ƙasar Faransa akan wannan matsalar domin gwamnatocin Faransa su samu su ɗan dibi Nijar da idon rahama, amma suka ƙi, suka yi kunnen uwar ƙashi a kai. A faɗar wannan ɗan majalisar, ya ce wai ta yaya za a fahimtar da shi, ta yaya za a kwatanta musu su gane cewa a kason arzikin da Nijar ke fitarwa a ƙasashen waje, uranium shi kaɗai ya kwashe kaso 70%. Amma wajen shigo da kuɗi a aljihun ƙasa, shi wannan uranium ɗin ba zai shigo da komi ba face kaso 4% ko kuma abin da bai kai haka ba. Shi ne kawai ƙasar Nijar take samu a cikin kasafin kuɗinta. Wannan masanin shi kuma cewa ya yi ƙasar Faransa na sayan uranium ɗin Nijar ne da ero 7 a wuyan kowane ɗan ƙasarta. Ma'ana wai kowane ɗan ƙasar Faransa a shekara yana ba da ero 7, misali jikka 4 da dala 40 kenan na sefa, kowane ɗan Faransa yake ba da a shekara saboda a zo a sai uranium ɗin Nijar, su kuma su samu wutar lantarki su yi wadaƙa da abisu. Ya ce a haka ne ƙasar Faransa take satar dukiyar ƙasashen da ta rena, tare da mirɗe wuyan gwamnatoci da kuma hukumomin ƙasashen don biyan buƙatar kanta da kanta. Bayan haka, a cikin haƙo da arzikin, Faransa ta hallaka muhalli a Nijar, ta ɓata ruwan gulbin ƙasa na yankin Arlit, inda a yau mutane da dabbobi ke shan gurɓatattun ruwa masu guba. Gubar uranium yau ta ratsa ko'ina a sarari da ma ƙarƙashin ƙasa, kuma ta gurɓata yanayin rayuwar mutane da dabbobi da ma itatuwa da ke cikin wannan yanki na Arlit, in ji Abdulmumin Abdulrazak, mashawarcin shugaban ƙasa a fannin mu'adanai. Banda waɗannan illoli da ta janyo akan muhalli da kuma gandun daji, ƙasar Faransa ta janyo illoli da dama da cututtuka da rashin lafiya waɗanda a yau ɗinnan al'ummar yankin Arlit suke fama da su, inda waɗannan da kuke kallo tsofin ma'aikata ne na kamfanin Faransa da ke haƙo da wannan arziki na uranium a nan Nijar. A yau da dama daga cikinsu ba su da lafiya, kuma ba a kula da su kulawa ta musamman. Har kullum ma kuka suke yi akan haƙoƙinsu da Faransa ta tauye da kuma irin yadda ta zalunce su ta cuce su.
Mu kukan da za mu kai da sunan mata da sunan al'umma Arlit, a hidda mana hakinmu, tunda muna da hakki mun san da shi, ba mu san da shi ba.
To wannan kaɗan kenan daga cikin halin da ake ciki na haƙo da wannan arziki na uranium a Nijar, da kuma bayani akan ɗan abin da Nijar take samu na anini da bai taka kara ya karya ba a cikin wannan haƙo da arzikin uranium da ake yi yau kusan ƙarni ɗaya a ƙasar nan. Ga kuma ire-iren illoli waɗanda kuka gani wanda wannan al'amari ya haddasa ga ƙasa da al'umma da muhalli da gandun daji. To ana cikin haka ne sai jami'an tsaron ƙasar nan tamu ta Nijar a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ceton Ƙasa da ke tafiya da umarnin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suka ce zaluncin ya isa haka. Majalisar Ceton Ƙasa ta ƙwace lasisin haƙo da wannan arziki na uranium daga hannun Faransa saboda a sake tsayawa a yi nazari, a yi tsari ta yadda Nijar za ta haƙo da arzikin da ƙashin kanta da kanta domin 'yan Nijar, 'yan ƙasa baki ɗaya su ci moriyar wannan arziki. Wannan ita ce fa Sabuwar tahiyar da ƙasar mu Nijar take ciki a yau.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da fassara wannan rahoto na Alhaji Abdullahi Kulubali, da fatan kuma Allah zai ƙara tona asirin.